Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ƙungiyoyin farar hula da su ƙara jajircewa kan fafutukar da suke wajen kare muradan talakawa a Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ne ya bayyana haka yayin taron kwanaki 2 da gwamnatin jihar ta shirya domin haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyin farar hula kan yaƙi da matsalolin da ke damun al'ummar jihar. Gade ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin fararen hula ƙungiyoyi ne da ke fafutuka wajen kare muradan talakawa a duniya, inda a wasu lokutan suke fuskantar rashin jituwa da gwamnati sakamakon yaƙin da suke yi wajen kare muradan talakawan. Wannan ta sanya gwamnatin jihar Kano ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙungiyoyin domin kare muradan talakawa. Da yake bayani, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya bayyana mahimmancin haɗaka tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin fararen hulan.
Duka ƙungiyoyin nan an kafa su ne da buri na ba da kariya, na kai tallafi, na ba da gudunmawa ga wasu waɗanda ba za su iya maganta wa kansu wannan ba. Wasu za su ce transparency in governance. Wasu ke yi komai za a yi na gwamnati a yi shi fai da fai, kowa ya san me ake ciki. Wasu suna kula da haƙƙin yara mata na ilimi, a hana su talla, a hana cin mutuncinsu, a hana keta haddinsu.
A nasa ɓangaren, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim A. Wayya, ya bayyana cewa ta irin waɗannan tarukan ne za a ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile matsalolin da ke addabar talaka.
Jawo ƙungiyoyi masu zaman kansu shine jawo ƙoƙarin ka ba da dama ka buɗe duk wani abu da mutane suke so ka buɗe. Akwai jihohi da ba su yarda su yi aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu kai tsaye ba saboda ba sa son bankaɗe bankaɗe. Amma mu a gwamnatin jihar Kano ba abin da muke gudu, ba kuma wani abin da muke ɓoyewa. Shi yasa muka jawo ƙungiyoyi masu zaman kansu, kuma muke daɗa aiki da su, kuma muke daɗa ƙoƙarin ɗabbaka alaƙa da take tsakaninmu da su na tabbatar da cewa an yi aiki tare, domin shawarwarinsu da wasu abubuwa nasu na ƙwarewa zai taimaka wajen tabbatar da cewa an ci gaba da yin mulki, an ci gaba da shugabanci don ci gaban al'ummar jihar Kano.
Yayin da a nasa ɓangaren shugaban ƙungiyar farar hula na jihar Kano, Dr. Auwal Halilu, inda ya bayyana gudunmawar da za su bayar wajen ganin cewar an kawo ƙarshen matsalolin da ke addabar al'ummar jihar.
Daga gefen mu, kaga mu muke ta'ammali da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, za mu fito musu da asalin abin da yake addaba ko damuwar mutanen jihar Kano daga fanni daban-daban. Na biyu kuma, mu nusar da ita kanta gwamnati abubuwan da ya kamata ta yi da ya shafi harkan ilimi. Mu ma kanmu mu tunatar da kanmu, mu fahimta cewa akwai ayyukan da ya kamata mu yi a jihar Kano na bibiya cikin girmamawa da ladabi.
Taron dai ya mayar da hankali ne wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyin farar hula da kuma gwamnatin jihar Kano domin mayar da hankali kan tunkarar matsalolin da ke addabar al'ummar jihar Kano, musamman na faɗan daba da ƙwacen wayoyi. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.